Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma, waɗannan za su tura mana saƙo na katta kwana ko ta WhatsApp. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. A matsala ta ciwon sikila da ake ta magana, ciwon sikila, ciwon sikila, ciwon sikila abu ne wanda ya zamanto na cikin ɓargo. A ɓargo ciwon sikila yake. To wannan ƙonewar ɓargon da yake shine zaka ga in an tashi ake aiki matuƙa. Musamman wasu zaka ga ledar ruwa za a yi ta sawa 10, 15 saboda ƙonewar da yake. Wasu kuma jini ma zaka ga ana ta sawa. So bilhaƙiƙa babban matsalar mai ciwon sikila dama shine wannan raɗaɗin ciwo da masifa da bala'i da yake ji. Amma a ce wai sikila babu, a'a, ai dama shi kanshi an haife shi sikila ne, shi haka ya zo duniya, shi kanshi sikila ne. Eh, ba kamar sauran cututtuka ba ne za a ce za a yi magani wai su warke. A shi ne sikilan ai, ba wai a shi wanda yake da sikilan shi sikila ne. Sai dai dama muhallin shahid shine menene za a ba da wanda zai taimaka masa, wanda idan ciwon ya tashi ba zai kai ga yadda ake yi ba, ko kuma ma ciwon zai tafi gaba ɗaya, amma dai yana nan a sikilan shi. Kuma kamar yadda kuka sani, sikila yana samo asali ne ta yadda ake auratayya, ASAS da sauransu. To mun ba da taimako kuma ana nan ana ƙara bincike akan abin da ya shafi sikila. A bincike na kusan baya-baya da muka yi zai kai wata 5 shine akwai lemun tsami. To ɓawon lemun tsamin, ɓawon lemun tsami shi za a samu. In aka samu ɓawon lemun tsamin sai a wanke shi. In aka wanke shi sai a samu ruwa kamar kofi ɗaya. In aka samu ruwa kamar kofi ɗaya sai a dafa wannan ɓawon lemun tsami. In aka dafa ɓawon lemun tsami aka tace shi ruwan, sai a raba ruwan biyu, sai a samu madarar shanu. Madarar shanu, ba nonon shanu ba, ba nonon raƙumi ba, madarar shanu. Madarar shanu tana nan wanda ake saida ta, zaka ganta suna saida ta kafin a kaɗa a fitar da man ya zama nono, man shanu daban. Wannan madarar da ake tatsowa, in a ƙauye kuke ma kuna iya tatsowa da kanku kuna da shanu, ko kuma ka je riga ko wajen masu shanu a tatso maka. To sai a ibi ita ma kamar rabin kofi, sai a haɗa da wancan ruwan dafaffen lemun tsami sai a juya, sai a ba mutum ya sha da safe bayan ya ci abinci. Haka da daddare bayan cin abinci sai a ɗauko raguwan ruwan da aka raba biyu a haɗa shi da madarar shanu a sha. Wanda suka ba da wannan taimakon suka ce mutum zai ci gaba da yin haka kullum har tsawon mako 4. Mako 4 shine wata guda. Suka ce bi iznillahi rabbi, duk yadda sikila take a jikin shi ko a jikinta zai sauka sosai, zai sauka matuƙar gaske. Wannan masifa da ciwo da kuɗa da suke ji in Allah da zai ragu. Muna fatan za a gwada. Idan kuma an gwada aka ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.